Nazarin sirrin 'yan maɗigo da hanyoyin da suke bi. Daga farko ina gode wa Allah da ya bani ikon kammala wannan bincike da na yi, wanda ya ɗauke ni tsawon wata 5 ina yin sa, sai yanzu na kammala. A yau idan Allah ya so kuma ya yarda, zan yi tsokaci akan wani fitina wanda ta kunno kai ka'an nan, ko kuma mu ce ta faɗo arewacin Najeriya, wadda ita wannan fitina ta munana kuma ta yawaita kuma tana kan yawaita a wajen 'yan matan Hausawanmu, zaurawa kai har ma da 'yan mata. Na yi wannan bincike saboda gano musabbabin afkuwar wannan fitina da ta kunno kai cikin al'ummar Hausawa, wadda ake kiranta da maɗigo, da Turanci kuma ake kiransa da lesbianism. Manufar wannan bincike da na yi, na yi shi ne saboda gano inda tushen matsalar take domin sanin maganinta, wanda ko da ba zai kawar da ita baki ɗaya ba, to zai rage mata ƙarfi da yardar Allah. Maɗigo wata hanya ce wacce mace take neman 'yar uwarta mace domin gamsar da junansu ba tare da sun yi mu'amala da namiji ba. Bincike ya inganta kuma ya tabbata cewa jihar Kano ita ce jihar da ta fi yawaitan mata 'yan maɗigo. Jihar Kaduna ita ce jiha ta biyu a yawaitar 'yan matan 'yan maɗigo a arewacin Najeriya. Jihar Katsina ita ce jiha ta uku a yawaitar 'yan maɗigo daga cikin jihohin Arewa. Shauran jihohin Arewa su ma suna da 'yan maɗigo, sai dai jihar Kano, Kaduna da Katsina su ne suka fi rinjaye. A shafin Facebook, a cikin kashi 100, kashi 30 na 'yan matan Arewa da ke hawa Facebook 'yan maɗigo ne, domin duk macen da take yin maɗigo za ka samu tana yin Facebook ko kuma WhatsApp ko kuma duka Facebook da WhatsApp ɗin. Yawancin 'yan matan lesbian sun kasance mata ne masu tsananin sha'awa wajen jima'i, sun gwammace da su yi maɗigo da 'yar uwarsu mace domin ba za su ɗauki ciki ko kuma zai yi wahala ka gane cewa suna maɗigo da junansu. Ko da ka gansu tare a gidanku, za ka ɗauka ƙawarta ne, ba za ka yi tunanin komi ba. Suna rinjayar 'yan uwansu mata da cewa shi maɗigo ya fi sirri kuma ba a samun ciki kamar jima'i da ɗa namiji. A halin da ake ciki yanzu, za ka iya samun 'yan maɗigo 10 waɗanda ba su taɓa yin zina da ɗa namiji ba, amma za ka samu shida daga cikinsu suna yin lesbian. Yawancin 'yan matan lesbian da ke hawa Facebook ana iya gane su ta wasu hanyoyi kamar haka. Abu na farko da zai sa ka iya fahimtar su ko kuma ka gane su, ka duba friend request ɗinsu ko kuma friends ɗin da suke mu'amala da su a Facebook ɗinsu ko WhatsApp. Yawancin friend ɗinsu mata ne, don haka ko da ka ga namiji to ba su fi guda 50 ba. Amma duk shauran za ka ga mata ne abokanta, saboda ita ba ta buƙatar namiji sai mata 'yan uwanta. Abu na biyu shine da za ka tura musu friend request, zai yi wahala su accepting ɗinka. In kuwa suka yi accepting ɗin friend request ɗinka, to zai yi wahala idan ka musu magana su saurare ka har ma su riƙa chatting da kai, duk da cewa wasunsu suna hira da maza sosai, amma dai sun fi son chatting da mata 'yan uwansu. Yawancin 'yan lesbian suna da kyau, wasu kuma suna da fasali za ka gansu. A duk lokacin da mace 'yar maɗigo ta ga mace mai diri, hankalinta yakan tashi har ma ta ji sha'awar mu'amala da ita. Wani abin mamaki shine yawancin matan aure da suke lesbian sun kasance matan aure ne waɗanda suke da sha'awa sosai a halin mazansu ko kuma mazajensu ba su da lokacinsu ko kuma ba su iya gamsar da su akan gado. Idan mace tana da diri da kuma kyau, to 'yan lesbian sukan sanya ta a gaba har sai sun ga sun shawo kanta sun yi mu'amalar lalata da ita. Wasu matan sukan yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari da sunan sun je wajen schoolmate ɗinsu visit, a halin ta je ta yi maɗigo ne. Wani abun da zai baka mamaki game da 'yan lesbian shine duk wata 'yan lesbian tana da aljani a jikinta, wanda shine yake sanya ta yin maɗigon da za a yi mata ruƙiyya, aljanin zai bar jikinta da yardar Allah.
Da yawa daga cikinsu sun tabbatar min da sha'awa ke damunsu ya sa suka auka cikin wannan maɗigo, kuma sun tabbatar min da cewa da za su sami mijin aure, haƙiƙa da tuni sun daina, amma ko mazan yawancinsu yaudara ke kawo su. Yawanci boarding school ne na zallan mata da kuma hostel na mata da ke high institutions, a nan ne matan ke koyon wannan mummunar ɗabi'ar. Akwai wasu abubuwa da ba zan bayyana su a Facebook ba sabili da tsaro. Reference da za mu ba ku wanda shi ne zai taimaka wa maganganunmu su ƙarfafa a zukatanku na tabbatar da binciken da muka yi. Na yi hira da 'yan lesbian sama da guda 80 a shafin Facebook, wanda da yawa daga cikinsu su ne suka bayyana min wasu abubuwa game da su. Alhamdulillah, da yawa daga cikinsu suka nuna wato son su shiryu su daina wannan mu'amalar muddin suka sami mijin aure. Zan dakata a nan haka. A bayani na gaba za mu ji hanyoyin da za ka bi domin gane mace 'yan lesbian cikin sauƙi ga maza saboda gudun auren mace mai irin wannan ɗabi'a. Ya Allah, ka shirya 'yan mata ko kuma matan da suke yin maɗigo. Ka ganar da su gaskiya gaskiya ne, sannan ka ba su ikon binta. Haka zalika ka ganar da su ƙarya ƙarya ce, ka ba su hanyar guje mata. Waɗanda ba su yi, Allah ka tsare su, ka tsare musu imaninsu da tauhidinsu. Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Amin summa amin. Kada ku manta, kun saurari wannan jawabi ne daga Taskar Al'umma, wacce take kawo muku shirye-shirye domin farin cikinku da nishaɗinku. Kadda ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da Taskar Al'umma ke ɗorawa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode da jimirin sauraronmu. Ku huta lafiya.